Mai magana ya ce contribution daga Dogara PA na Sanata Ono. Alright. Godiya dai ta tabbata ga komi da kowa da Allah. Godiya nake yi kuma muke yi da wannan taro. Ina zaune ne ya kira akan ana da taro a nan, in zo zan wakilce shi. To zuwa kuma na ji bayanin nan ake yi a nan. Ba ni da dogon jawabi ko wani contribution nan zan bai. Abin da zan ce shine Allah ya taimaka, Allah ya sa yanda mun ga wannan sallah nan ya wuce, Allah kuma ya sa mu gane.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sparing life namu zuwa yanzu, ya kuma ba mu iko mu ainihin zo wannan babban taro wadda ba wani taron da ya kai shi in ba makamancinsa ba, domin duk wani taro na addini ba wani taron da ya kai shi a duk duniyan nan, sai dai taro makamancin wannan. To Allah ya tara mu a cikin lada ɗin. Kafin in ce wani abu, a yi haƙuri da zuwan mu latti, saboda ni a matsayina na wakilin Madaki na samu ainihin wannan gayyata latti ne. Ina wani waje ne ya kira ni ya ce to akwai gayyata da aka mishi, amma shi ya tafi taro a hanyar Doma ɗina ko wani taron da ake yi a wajen. Ya ce in zo maza maza in ainihin wakilce shi kamar yadda aka saba. Wannan fuska ne kun saba gani kowane shekara, ni nike ainihin wakilce shi. Ina son ja hankalinmu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ja hankalinmu, ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim, fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salat, innallaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un walakin la tash'urun." Wato wannan aya da na ja, ina son ƙara ƙarfafa su brothers, 'yan uwa brothers, kusan su ne sun yi kama da abin da Ubangiji na faɗa. Ba su manta da Allah ba saboda gwagwarmaya da suke yi. A Najeriya gaba ɗaya, duk ƙungiyoyin da muke cikin nan wanda suna practicing abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a aikace, ni dai ba ɗan Shi'a ne ba, amma 'yan uwa brothers su ne suke practicalizing nashi. Ba saboda komai ba, saboda waɗansu abubuwa da suke yi. Ba don activities nasu ba, kusan da yaki ya ci mu a ƙasar nan. Ina so mu yi haƙuri, 'yan uwa nan da muna wani aƙida daban, mu yi haƙuri. Don mu muna faɗa ne gaskiya ko da akan kanmu. Abinda na faɗa ɗin nan, mala'iku biyu suna nan, dama da hauni, kuma suna rubutawa. Mun tashi za mu je mu ga abin da mun aikata ko mun faɗa, za a samu na mu gani. Malam ya yi wani magana da ƙarke a nan, mu daina kallon junanmu, wannan kafuri ne, wannan bai iya ba, wannan ga kuskuren shi. To wallahi in ba mun daina wannan ba, to yaki zai ci mu. Ina so 'yan uwa brothers ku ƙara ƙarfi, ku ƙara jajircewa akan wannan aƙida. Domin da Allah ya ce, "Fazkuruni," kar ku manta da ni, "washkuruli wala takfurun." Yawancinmu masu wani aƙida muna sharholiyarmu, sai wani abu ya same mu tukun mu ɗaga hannu, "Allahumma rabbana kaza kaza," mu tuna da Allah. Allah zai saurare mu? Ba zai saurare mu ba. Amma ɗan uwa brother, in ka gan shi yana tafiya, siffan shi kurun ka ga musulmi, ba ƙarya. Ni ba ɗan Shi'a ba ne, amma ina recommending activities nasu. Ina yaba musu da abubuwa da suke yi. To ina so a ƙarfafa musamman matasa, domin shi addini baya tafiya sai da matasa. Matasa, ku yi haƙuri, A kuma fita a nema karatu sosai, a yi karatu, kar a yi abin da jahilci. A'a, dukkanmu nan kaga muna tafiyan nan muna karatu, ba wai ba ma yi ba, sai dai kawai shaiɗan ne, fisgan shaiɗan shine yana ja mu, sai mu ringa ije karatu a gefe muna kallon abubuwan duniya. To ku da kuka ce kun ji kun gani, sai ainihin me ake kira rayuwa irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku jajirce, a jajirce. Kar wani ya zo ya ce muku wani kaza kai kafiri ne, ka saurare shi, kar ma ka amsa mishi. Ran da an je lahira, shi da ya ce maka kafirin nan zai yi bayani yayi. In kai baka zama kafiri ba, shi zai zama kafiri. Saboda haka mu zauna lafiya. Mu a kullum a masarauta muna ƙoƙarin karantar da mutane yadda za a zauna lafiya. Kowa kuma namu ne, duk ɗan wani ƙungiya namu ne, da Kirista da Musulmai da kowane irin addini, mu fada muna karbe shi, namu ne. Mu bukatanmu a zauna lafiya. Daga ƙarshe, organizers, Allah Ubangiji ya muku albarka. Wannan ƙungiya da kuna fafataka, Allah ya taimake ku. Duk abin da aka sa a gaba da za ku samu wani ƙalubale, fada a bude take, a zo a ainihin sanar da mu ga waɗansu challenges ɗin da muke fuskanta a gari da kaza da kaza. Mu kuma mun san yadda a cikin ikon Allah za mu yi a magance wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Abokina Dogara, ina maka gaisuwa. Shugaban Iman gaba ɗaya namu, shugaban lafiya, na yi gaisuwa. Saura ban san sarautanku ba, na yi gaisuwa. To sannunku 'yan uwana. Zan fara wannan da sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. 'Yan uwana, ni Kirista ne. Amma na ki jinin wanda zan ga mutum ya ce yana zage Musulunci. Kana zage Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ne, kuma Allah ya ga dama ya mada shi annabi. An kuma na ji zafi in gan wani ya ce wa Kirista kafiri. In ka ce haka, wallahi ina ce maka baka san Annabi Muhammadu ba, kuma kai ba musulmi ba ne. Musulunci sunan shi peace ne. Kuma a cikin Littafi Mai Tsarki, Matthew Sura 7 aya 9, ya ce, "Blessing are those who are peacemaker, for the kingdom of God is yours." Malam El-Zakzaky ya ce duka mu ɗaya ne. Ya ce waye ya taɓa haɗu da El-Zakzaky ido da ido? Na gan shi har gidan shi. Na ce kai ba Kirista ba, yaya kai Allahn Kirista? Ya ce yaro, daga hannunka in ga. Na daga hannu. Ya ce hannunka nawa? Guda biyar. Na daga nawa. Nawa nawa? Na ce guda biyar. Wai Allah waye ya yi? Ya ce Allah. Inda Allah ne ya yi, ya zan ji kyashinka? Yaya kai za ka ji kyashina? Gurin sai ya buɗe mun ido. Ya ce ka gani, 'yan bandit ɗin nan 'yan duniya ne, 'yan manyan ƙasa ne, wanda da daddare ne ake kawo musu kayan yaki. Wannan kayan yakin ma Najeriya ba ta da shi. 'Yan uwana, ni zan yadda a kashe ɗan uwana? Kai za ka yadda a kashe ɗan uwanka? An zo a yaudare mu, Israel tare da Palestina suna kokuwan kasansu, ana ce musulmi ne, Kirista ne, ba musulmi a cikin Palestina, ba su a Israel. Saboda haka 'yan uwana, mu rungume Allah. In mun rungume Allah, ko wane ne wanda Allah ya yi shi, na Allah ne. Shugabanni muna nan muna addu'a akan shugabanni, zai iya canja su, ko Iblis ne an sa za a canja. Ba mu ba ne muna zaune, an ce muna nan muna tafiya tare, an ce Muslim Muslim. Su waye suna shan wahala yanzu? Dukanmu. Amma in mun rungume Allah ne, komai zai tafiya daidai. Ko wane ne Allah ya aje mana a kujera, namu ne. Sai mu yi addu'a saboda shi. Lokacin da Fir'auna na mulki, ba masu tsoron Allah, ba musulmi lokacin.
Ba Kirista lokacin suna nan a kefe suna tan addu'a kowanne lokaci. Mu yanzu aikin da an bar mana, mun da mun zama talaka, mu yi addu'a, mu yi zumunci, mu kauna juna. Shugaban da bayi nan da kyau, mu yi Allah, Allah ya kawo mana mai kyau. Buhari na nan, ya zo ya fito son hudu, aka zo aka ce sai Buhari, sai an bar mana Buhari, ya muka gani? Yan uwana, ka rike amana, ka zama kuma mai tsoron Allah. Abin da Allah ke so kenan kawai tsakaninka. Ka tara duniya, ina za ka kai? Tumbi ne kawai za ka ci naka. Saboda haka yan'uwa, mu rungume akidan baban Ibrahim El-Zakzaky, mu yi tafiya tare. In kai Kirista ne, mu yi tafiya tare. In kai Musulmi ne, mu yi tafiya tare. In kai Shi'a ne, mu yi tafiya tare. In kai Kala Kato ne, mu yi tafiya tare. In kai Shehuniya ne, duk mu yi tafiya tare. Allah ya taimake mu. Thank you so much.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Da farko ina mika ko ina so in kiyaye matakan gaisuwa, musamman ga manya ko shugabanni, tun daga kan wakilin Mai Martaba Madawakin Lafiya, Alhaji Dr. Ishaq Dauda, Sarkin Wanzaman Lafiya, da wakilan manya-manyan baƙi. Daga karke sai shi Sheikh Muhammad Nuruddin da sauran 'yan uwa wayanda suka fito daga nisa da na nan gida. Da farko ina so na yi ɗan gyara ga mai gabatarwa, inda yake gabatar da ni a matsayin Kadi Muhammad Ahmad Tijjani. Bal sunana dai Muhammad Ahmad Tijjani, amma status ɗin da aka bani an ara man na iyayen gidana ne. Ni dai ni ma ɗin ina aiki a ma'aikatan shari'a, kuma a ɓangaren Shari'a Court of Appeal, amma ba kadi ba ne ni. Alal hakika an ce in making contribution, to ban san wani irin contribution ba ne. In dai akan wannan tafiya ne, muna tare ko muna cikin wannan tafiya sama da shekara 25 zuwa da shida baya. A lokacin da muka zauna a Kano tare da malam, muka zauna a wani matsuguni ko a wani makaranta, kullum da'awa na shi malam kenan a gare mu. Duk inda za mu je yana nuna mana mu zo fa mu bi irin wannan hanya ko irin wannan ɗariƙa. Lalai ita ce ɗariƙan da in ka bi za ka samu abin da za ka samu a musulunci, za ka kuma dace da abin da ake son dukkanin musulmi ya dace da shi. Kamar yadda wakilin Madawakin Lafiya yana cewa suna da shajjazawa, suna da ƙwazo, suna da ƙoƙari, kuma sukan tinkari abu da gaske ne. Ni na shaida wannan tun shekaru da na faɗa baya, sanda muke zama da malam lokacin da yake Senate na Plateau, ina Senate, ni ma yana Senate 1, ina Senate 2, lokacin ba Nasarawa, muna Kano. Saboda haka lalai muna ƙarfafawa junanmu wannan irin tafiya. Tafiya ne wadda kowa da kowanmu ya kamata ya zo don ya tinkare shi gadan-gadan, ko ma samu sauƙin irin ababaɗe da suke faruwa yanzu a doron ƙasa. Kamar yadda na faɗa cewa na zo mu ci mu sha ne, to amma sai na ga kamar an taro mutane ne daga wurare daban-daban don a ƙara tabbatar mana su waye mu, ashe mu 'yan uwan juna ne, kuma me ya kamata mu fuskanta? Ya kamata mu so juna, mu dawo da hankalinmu a waje ɗaya, mu fuskance abin da ke faruwa yanzu a duniya. Idan ka kalle ta, dole ba za mu yi nasara ba in ba da irin wayannan irin karatuttuka ko irin wannan zama ana gaya mana abin da ya kamata mu yi da abin da kuma ya kamata mu bari ba. Ba zan tsawaita ba, insha Allah zan so in takaita a nan saboda sauran jama'a da kuma lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Da farko ina mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, wanda bisa ikonsa da yadda ya kaddara za mu haɗu a wannan waje, taro mai albarka na murnar cin abinci da kuma jaddada soyayyarmu da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa gaba ɗaya. Sannan na biyu, ina wa shugabanni na wannan tafiya fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa albarka. Sannan na uku, ina ma duk wani memba na wannan ƙungiya, shi ma Allah ya masa albarka.
A gaskiya na zo wannan taro bisa gayyata ne a matsayina na ɗaya daga cikin mambobi na Jama'atu Nasril Islam na Lafia Local Government da kuma state gaba ɗaya. Amma abin da na zo na gani ya bani mamaki sosai ba kaɗan ba, domin taro ne wanda an gayyaci mutane daban-daban, da Musulmi da Kirista da kowa da kowa ma suna nan. Amma duk lokacin da Musulmai sun haɗu shine sukan ƙara tunatar da kansu akan abubuwa da ya haɗa mu guda ɗaya, shine la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Domin wannan kawai ya isa. Mu al'umma gaba ɗaya al'umma ɗaya ne, domin mun yi tarayya a Musulunci. Allah shi ɗaya ne, ba abin bautawa da gaskiya sai shi, Annabi Muhammadu fiyayyen halitta ne. Kuma mun imani da dukkan annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Duk annabawa mun imani da su, sannan mun yarda da littafi guda ɗaya shine Alkur'ani. Sannan wannan annabi da muke bi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa sun mana magana. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk wanda yake son Allah ya so shi ko ya yarda da shi, amince da shi, to bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka faɗa musu, ya kuma faɗa wa mutane. To Allah yana son mutum da ya ba mu soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Soyayya na farko shine Allah ya yi ka musulmi, ya sa maka soyayyan fiyayyen halitta. To ina kira gare mu, gaskiyar lamari abubuwa da yawa sun taɓarɓare. Taɓarɓarewa kuwa ya zo ne ta hanyar wasanni da sakaci irin namu. Ba shi yiwuwa ka yi imani da Allah subhanahu wataala, ka ce kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yadda wani lokaci nan gaba wanda yake zuwa akan kowa ka kasance cikin masu asara, wanda babban abokin gabanmu zai fito ce maka, "Fala talumuni wa lumu anfusakum." Kada ku zarge ni, ku zarge kawunanku. Me yasa haka? Sai ya kawo mana hujjoji. Kun Allah ya muku alƙawari, alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma Allah yana cika alƙawarin shi. Amma ni shaiɗan na zo na yi muku alƙawari, kun san alƙawari na ƙarya ne kuma yaudara ne, amma kun bi na son zuciya, kun yi abin da nake so, kun kauce Allah. Yau ga ku nan kuna cikin wuta, kuna fuskantar azaba. Kada ku zarge ni, ku zarge kawunanku. Dan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba ku ababai da za ku kare kanku daga sharrin shaiɗan, za ku kare kanku daga zalunci, za ku kare kanku daga duk wani abubuwa da zai kai bawa ya shiga wuta. Amma yanzu me yasa muke shan wahala? Mun saki hanya gaba ɗaya. Shaiɗan ya yi nasara, ya juya hankalinmu wajen abu ɗaya ko biyu a duniya, shine kuɗi da mulki. Shine me? Kuɗi da mulki. Duk wani abubuwan da ake a duniya yanzu ana yin shi ne akan kuɗi da mulki. In an ƙara ƙila ce mata, amma matan suna zuwa ne bayan, amma kuɗi da mulki. To Qur'ani ya bambanta mana mutane da yawa. Akwai wanda shi akan duniya ko da zai kashe mutanen garin nan gaba ɗaya ne, inda buƙatar shi biya, shikenan, bai damuwa. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A cikin mutane akwai wanda suke ce, "Ya Allah, ka ba mu duniya, mu duniya muke so ka ba mu," amma ba abin da ya dame su da wani maganar lahira. Ko mai da su yi za su aikata a duniya. To ya kamata mu gane mutane sun rabu kashi biyu. Ba kowa ba ne zai sa kai a gaba kana bin shi. Yana kyautata maka ne, yana maka alheri, yana maka, ka rinka bincikawa wani hanya wani ya ɗauke ni zai tafi da ni, me yasa yake kyautata mun, ta ina yake samu abin da yake taimakawa al'umma. Wannan hanyar ya kamata in bi ko in bari, don wani rana ni ma bana nan. Kullu nafsin za'iqatul maut, summa ilaina turja'un. Kullu man alayha fan. Komai zai kare. Sannan bayan haka ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Me kake tsoro ko me kake so akan abin duniya da zaka tara har ya dore ko ya rinjaye ka, ku koma kana bin shaiɗan? Wannan taro ne na haɗin kai. Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Allah ya ƙara fahimta, ya ƙara mana soyayyan juna. Sannan har yanzu ina kira guda ɗaya ga 'yan uwa. Mu da muka haɗu a nan muna da bambancin aƙida. Bambanci na aƙidu ya jima yana faruwa tun daga kan sahabai har zuwa kan malaman da suka rubuta littattafai. Amma bambancin baya sa ƙiyayya da kuma ƙin faɗan gaskiya akan ɗan uwa. Maliki, Hanbali, Shafi'i, su Abu Hanifa suna da bambancin ra'ayi. Amma saboda gaskiya ne ake yi, mutum zai rubuta littafi sai ɗauka ya ba wani, ya san ra'ayinsu ba daidai ba ne, suna da bambanci, ya ce ya duba. Shi sai ya duba wannan littafin ya gani abin da ya fahimta sai ya bayani akan shi. Shi ma ya zo ya buga littafi sai ce na ba wani ya duba, amma gashi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Me yasa ya haka? To idan muna da bambanci na aƙida, ba mu da bambanci na Ubangiji, ba mu da bambanci na Qur'ani, ba mu da bambanci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fahimta ba wani abu ba ne wanda zai kawo har ka buɗe baki ka ce wa ɗan uwanka kafiri, ka ce ma wani kai kafiri ne saboda wai ya fahimci wani abu daban wanda kai baka fahimta ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mun ga yadda ya da ainihin mutanen Najran. Kiristan da suka zo wajen sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne, amma sun kawo masa ziyara. Annabi ya ba su masallaci sun zauna a ciki. Me yasa Annabi ya ba su masallaci? Ya nuna cewa shi shugaba ne, kuma shi yana wa kowa da kowa adalci. Ko kai musulmi ne, ko kai kirista ne, ko kai pagan ne, saboda kana da haƙƙi a kansa a matsayinsa na shi shugaba. Sannan mun ga haƙuri da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana da dama da iko ya shiga ya kashe mutanen Makka, ya duk abin da ya ga dama. Da aka zo maganar treaty na Hudaybiya, ababen da aka yi, an rubuta suna Bismillahir Rahman da kaza kaza kaza, an ce a cire, sai da a cire. Annabi sallallahu alaihi wasallam a sa bin Abdullahi, Annabi ya ce Sayyidina Ali ya cire. Sayyidina Ali saboda girmamawa da martabawa ya ce, "Ya Rasulullah, wannan hannu ba zai iya share Annabi sunanka ba." Me yasa aka yi faru? Amma Annabi ya sa sun yi haƙuri, dole an koma, ya kawo sanadiyan an yi nasara, an zo an yi yarjejeniya na wasu watanni wanda yanzu musulunci ta kafu. Duk abin da ana yi babu haƙuri, babu kyakkyawan fahimta da gane me yake faruwa kafin a ɗauki mataki, ana samu damuwa. Allah muke bautawa, sannan Allah ya yi mu da duka mai jarabce mu. Duk matsayin da kake shi za a jarabce ka. Jarabawa suna da yawa, suna nan fanni fanni. Walanabluwannakum min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal, zuwa ƙarshe. Tabarakallazi biyadihi mulku ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mu jarabce ku mu ga wane ne daga cikin ku ko su wane ne suka fi aikata aiki mai kyau. To, duka muna zaune cikin jarabawa ne. In an baka mulki ne, ko kai talaka ne, ko kai mai ilimi ne, ko kai mai mulki ne, duk gaba ɗaya za a jarabawa ne za a yi maka. Kada dama da ka samu ka ga cewa ka isa ne ko a'a, ganin dama ne Allah ya ije ka dan ya jarabce ka. Dukkan da muna nan muna cikin jarabawa. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Za a jarabce mu. Saboda ina kira dan Allah mu yi wa juna adalci. Mu yi wa juna adalci a matsayin mu na musulmai. Mu zamanto kuma mu tsaya mu fahimci gaskiya akan abu. Kar mu zamanto da wani ya ce kaza kawai mu ɗauki mataki mu kama yawo muna yayatawa. Mu yi bincike mu san gaskiyan abin. Ai 'yan Shi'a kaza ne, shikenan, ai wannan kaza kaza, me ya fa'idan shi? Ina ka samu ilimi, me ka sani, me ya hujja, me ya shaida? A ɗan ɗarika kaza ne, me ka ce ka kama, me ya fa'idan shi? Akwai abin da ba ya bincike akan shi, amma fa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu, gashi nan zuwa ƙarshe. Wannan taro na ji daɗin shi sosai, kuma a matsayinmu na wanda Allah cikin ikon shi ya sa muke tafiya ko muna bin shugabanni na Jama'atu Nasril Islam, wanda ita ce uwa tana riƙe da kowa, wanda ba kullum muna alfahari da wannan ƙungiya yadda take shirya al'amurorinta da tarurruka da bikinta wanda za ta yi ta gama lafiya bisa mutunci da martabawa da kuma darajawa da isar da saƙo zuwa inda ya kamata ya tafi. Allah ya ƙara mana jagora, Allah ya ƙara mana haɗin kai. Sannan daga ƙarshe zan yi roƙo guda ɗaya, amma a yi haƙuri, zai iya yin daɗi, zai iya kuma ba zai yi daɗi ba. Amma qul haqqu walau kana murran, qul haqqu walau bi nafsik. Faɗi gaskiya ko da yana da ɗaci, ko da akan kanka ne, yana da kyau ka faɗi gaskiya. Muna cikin wani hali a wannan ƙasa, muna fuskantar damuwoyi da bala'i da masifa wanda ƙarfi da wayo da hikima da dabara ba zai ƙwace mu ba. Allah kaɗai idan muka koma gare shi za mu samu sauƙi. Akwai yanayi da in mun ka shiga dole kowa da kowa zai ba da gudumawa. Wannan ƙasa Allah ya jarabce mu da wani yanayi da an zo yanayi iri na siyasa. Shugabanni wai mutane suke je su zaɓa, in an zaɓa kuma bisa ikon Allah sai ya bari a yi shugabanci. Duk da dai mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, "Man qala ana ana falaysa huwa." Duk wanda ya ce ni ne na cancanta, ni ne na dace, Annabi ya ce ba shi ba ne. To amma malamai kuna ce al-laruratu taduru mene ma'a ad-darurat. Muna cikin wani hali ne na lalura. Duk yanayi da za mu shiga, mu tabbatar da cewa musulunci da musulmai sun samu 'yanci, ba su koma sun zauna kaman bayi ba, ba su kuma wulaƙanta wani addinin wani ko sun cuce wani ba. To mu yi ƙoƙari mu fita daga cikin wannan yanayin. Duk yanayin da za a danne hakki na wani, ko musulmi ne ko kiristan ko pagan, a yi ƙoƙari a ga cewa an fita daga wannan yanayin, mu koma mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. In magabata sun zauna da kiristan da pagan an samu sauƙi, an musu adalci, har su da kansu suna ce wani mutumin kirki ne ko wani mutumin alheri ne, kamar da ɗan uwa ya faɗi ɗazu akan magana Sheikh El-Zakzaky da ya je ya same shi. Me yasa ya faɗi haka? Ya je ne ya ga mutunci da martabawa. Inda bai je ba fa, ba zai ga wannan abun ba. To mu rinƙa abin da zai zama to ana kwatance da mu, wanda ba za a zo ana faɗa ko ana rigima ba. Abin da muka faɗi dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna mika ma Allah godiya wadda bai da adadi, muna kuma sake jaddada godiya a gare shi Da ya sake maimaita mana wannan taro mai albarka. Muna roƙon Allah, yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma inda ya fito lafiya. Alal hakika, wannan taro, taro ne wadda duk yadda an kai an dawo, za mu iya ce duk taruka da ake yi shi a jihar Nasarawa, ba taro da ya kai wannan taro albarka. Dalili na nan shine taro ne wanda ya haɗa kowa da kowa, da musulmai da wanda ma ba musulmai ba. Kuma wadda wannan hanyar mun sake shi a baya, da ce shi muka rike shi tun tun tuni, wannan fitina da muka tsince kanmu a ciki amma faɗin Najeriya, wallahi da ba mu tsince kanmu a ciki ba. To amma har yanzu fa ba mu makara ba. So wajibi ne, na ji daɗi akwai manyan mutane da kuma ainihin manyan shugabanni na ƙungiyoyi a wannan ɗakin taro mai albarka. Ina mai roƙonsu da su ma su leka waɗannan abubuwa da yake faruwa a wannan ɗakin taro. Lalai yadda ana gayyatansu su zo su tofa albarkacin bakinsu a irin wannan taro mai albarka, ina roƙo su ma ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam da Izala da ma sauran ƙungiyoyi su ringa haɗa wannan taro domin zai taimaka mana. Idan muna tsince kanmu a irin wannan yanayi, kyaman juna wallahi ba zai shiga tsakaninmu ba. Kuma alal hakika, wannan al'amura da yake tafiya a wannan ƙasa namu, abin dai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda na faɗa baya, har yanzu ba mu makara ba. Wajibi ne mu mike tsaye, ba mu ringa buɗe baki mu yi magana a baki kawai ba, ayyukan ya zamanto mana a aikace, kamar yadda wannan da'ira na Shi'a suna ayyukansu a aikace. So a baya da ya wuce, duk yadda ɗan Shi'a ya kai ya dawo, tsanan shi ake yi, ba fahimce shi ba, ba zo kusa da shi ba, ballatana a gane me yake yi. To an gode ma Allah, yanzu idan an ga ɗan Shi'a ana farin ciki, ana jin daɗi, har ma ana iya buɗe baki a faɗa cewa fa kai, waɗannan mutanen mutane ne na gaske. Wanda yau ga shi dahira na Shi'a ga baki ɗaya ita ce ta zamanto mana garkuwa na musulunci baki ɗaya. To ina roƙon Allah, kamar da na roƙa sauran ƙungiyoyi, su yi ƙoƙari su ringa haɗa taro irin wannan, zai ba mu gudumawa. A ƙarshe ina ma kawunanmu addu'a da fata na alheri. Assalamu alaikum.
آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, muna gabatar da godiya ga Allah mabuwayi makaɗaici cikin zati, tsarkakakke daga dukan tawaya. Tsira da aminci ya tabbata ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammadu, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shi da manzanci matabbaciyar tashin alkiyama. Haka aminci madawwami ya tabbata ga sauran 'yan uwa annabawa, manzannai, fitilan shiriya, kuma yardan Allah ta karu ga dangi, ga sahabbai, mabiya, 'yan uwa musulmi da alhairi. Dan billahi lazi, ni tun da nake ban taba ji daɗi ma irin na yau ba. Daɗi na shine hali da ake ciki a ƙasa. Ba mu taɓa tunanin akwai wani mutumin wadda zai zo ya fara tunanin yaya ne za a yi a warware wannan matsala ba. Kullum muna cikin bakin ciki, ka ji an kashe 'yan uwanka musulmi a nan, an kashe nan, an kashe nan. Tun da yanzu an fara tunani kamar haka, lallai Allah ya saka wa 'yan Brothers da alhairi. Kuma muna nan muna ta ƙoƙari. Dama koyaushe mu, lokacin abokina yana nan, Malam Muhammadu Hassan, muna zuwa muna tafiya fikiransu. To daga ƙarshe zuwa makaranta da wayansu abubuwa da karantar da mutane shine ya sa ni sai ban cika samu zuwa fikira. Amma a matsayina na ɗan ɗarikan Tijjaniya kuma ɗan gidan Shehu Ibrahim Kaulaha, ina nan muna tare da Zakzaky a 100 bisa 100, saboda irin yadda muna jin fikiransu a da. Amma rabuwa na da zuwa saboda makaranta, sai na kasa zuwa wurin fikira. Amma yanzu ma ina ga kaman ban makara ba, zan ci gaba da zuwa fikira insha Allah. Domin mu ba tun yau ne mun ba da wilayanmu a kan lamarin mutanen Shehu Ibrahim Zakzaky ba. Wallahi tun da mu mun ga tafiyan nasu shine tafiya kurun. A ƙarshen bayani na shine Wannan tafiya mu shigar da kanmu a ciki, mu tsaya tsayin daka, mu tsaya ainihin mu zama Mauludu fan akan wannan lamari, mu a tsaya sosai. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Assalamu alaikum. A gaskiya gaskiya na yi farin ciki da wannan taro. Gayyata na an yi, amma gaskiya abin da na gani, na yi farin ciki sosai. Saboda haka contribution na wannan zan bai shine, 'yan uwana musulmai, Izala ko kuma 'yan darika ko kuma 'yan Shi'a, ya kamata mu haɗa kai mu zamanto ɗaya gaskiya. Don abin da na ga nan gaskiya, na je zan bai da labari. Na yi matukan farin ciki sosai. Saboda haka ba wani magana ne zan yi sosai ba. 'Yan uwana musulmai, don Allah mu haɗa kai gaba ɗaya mu zamanto ɗaya. Salamu alaikum.